Akan siyasa, sai wani ɗan siyasa ya zo yana habaici: "A'a, malamai kawai ku zauna a malantanku, ku daina saka baki a irin abin da ba ku san kansa ba, kaza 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 kaza." Na ce, "Me ban san kansa ba? Me ban san kansa ba? Siyasar Najeriya, siyasar Najeriya, ai ko a Sweden na je na zauna na shekara 50, in za a yi siyasa a Sweden, ya kamata 'yan jarida su buga mun waya su ce, 'Malam Tijjani, siyasar Sweden ɗin nan meye hasashenka tun da shi?' Haka ne ko baka ba? Ko a Sweden na zauna na shekara 50, ya kamata in za a yi siyasa a Sweden, 'yan jarida su kiran su tambaye, "Me hasashenka akan siyasan tun da shekaranka 50 a ƙasar?" A ƙasan da iyaye da kakanni na duka abun suke, in shekara 50 a ƙasan ka ce wai ban san me yake faruwa ba? Wallahi siyasar Najeriya, ko tumakinmu aka buɗe musu baki za su iya comment. Ko tumakin Najeriya, ko tumakin Najeriya Allah ya buɗe musu baki, wallahi za su iya comment akan siyasar Najeriya. Shikenan, don ina wa'azi ba dan yi magana akan siyasa ba? Don ina wa'azi shine ni ban san abin da siyasa take ciki ba? Haba ma. Waton abin da ƙasar mu take buƙata, ku ji, shine mazaje. Abin da ƙasar mu take buƙata mazaje. Abin da ƙasar mu take buƙata sadaukarwa. Abin da Arewa take buƙata mazaje. Abin da Arewa take buƙata sadaukarwa. Wallahi wannan ne kadai, wannan ne kadai zai taimake mu in muka samu taimakon Allah muka koma zuwa ga Allah. Dole mu koma zuwa ga Allah. Dole mu zama akwai sadaukarwa, akwai jarumai waɗanda al'ummar ce tunaninsu a gabansu. Wallahi shine kawai hanyar da za mu koma daidai. Amma wannan balangwajen, kar ka taɓa tsammanin hanya ne da wai za a fita. Dole ne malam, dole ne da malamanmu, da 'yan siyasanmu, da 'yan bokonmu, da masu mulkinmu, da masu kuɗinmu, duka a haɗu, na waje da na ciki, a zo a zauna a samar da mafita wa ƙasar, a samar da mafita wa Arewa. Kuma dole aikin za a yi shi ne kawai a babi na sadaukarwa. Ba za ka yi shi ne don kana da maslaha ba ko don buƙatar ka za ta biya. Za ka yi ne don ka da na 'ya'yanka da jikokinka. Jama'a, mun fahimta? Dole sai an yi tunani. Wannan kara zube rambatsau da ake yi, ba za a taɓa samun mafita a haka ba. Tunani ake yi ta ina za a samo bakin zaren. Wannan irin zuba kuri'u da ake yi, marasa hankalin adadin kuri'unsu ya fi adadin kuri'un masu hankali. To ta ina za a samu mafita? Yanzu wadda aka bashi taliya ya yi zaɓe yana da hankali? Babu. Jama'a, mun fahimta? To irin waɗannan kuma su ne adadin masu kaɗa kuri'a. Saboda haka sai an samu tsari a al'ummance na jagoranci. Kowace jiha, kowane yanki, kowane lardi, su sun san dattawansu nagartattu masu ilimi da hangen nesa, wadda ba za a saye su ba kuma ba za a buɗe musu ido ba. To sai su zam jagororin mutanensu wajen haska musu inda za a dosa a siyasance. Amma a ce kowa ya yi gaban kansa, to waɗannan marasa hankalin ba za su bari a yi abin kirki ba. Jama'a, mun fahimta? Yaro ne an kai shi jami'a, kuɗin da ake tura mishi ya kashe, wani ya shiga shaye-shaye, wani ya shiga bin mata, wani ya ki zama a makarantan. Yanzu wadda bai san daɗin ilimi ba, ya kamata a bashi kuri'a ya zaɓo shugaba? Saboda Allah, wadda za a bashi kuɗin makaranta ya je ya ba wa mace, wadda za a bashi kuɗin makaranta ya sayi kayan shaye-shaye, ya kamata wannan a ce a bashi kuri'a ya zaɓo mutane shugaba? Wacce za ta bar babanta, ta bar mahaifiyarta suna kuka, ba su son fitanta, ta tafi ta je ta zauna da wani ƙato, yanzu wannan ta san ciwon kanta? Wannan ya kamata a bata kuri'a ita ma ce ta zaɓo mutane shugaba? A Najeriya ne fa za ka samu mutum wai ya yi laifi, shi bai cancanta ya tsaya takara ba, amma kuma da a bashi kuri'a shi kuma ya yi zaɓe. To ba zai zaɓo irinsa ba ne?
Jama'a, mun fahimta? Ya kamata wadda aka kama na sai da wiwi ma al'umma a bashi kuri'a? Haka ne, domin bai san ciwon al'ummar ba, ɗaya ne daga cikin mugayen mutane akan al'ummar. To don me za a bashi kuri'a ya yi zaɓe? Kaga shi zai zaɓo ire-irensa ne wadda za su ba su daman sayar da wiwi. Haka ne ko ba haka ba? Zai je ya zaɓo wadda zai hana sai da wiwi ne? Abin da ya kamata kenan. Suna gaya mana in ya tabbata da gaske ne, ko USA da ka gani, America da sauransu, aka ce suna da electoral college, wato ba wannan yuyuyun kuri'un ne ake ayyana shugaba da shi ba. Waɗansu zaɓaɓɓu ne, wakilai nagartattu, wadda bayan an kaɗa kuri'an su kuma da su tantance. To in haka ne demokaradiyyan mu, ya za a dinga tara kuri'u kawai ana ce mana wane ne ci? Ya kamata bayan an kaɗa kuri'un a nemo dattawan gari wadda aka san sun san ciwon kansu. To da wane da wane da wane ga kuri'un da suka samu, ko kuma ku fitar mana da shugaba. Ba haka ake samar da king makers ba? Idan wane da wane da wane ya fito, to su kuma waɗannan king makers sai su fidda waye ya fi dacewa a bisa amanar Allah da take hannunsu. Jama'a, mun fahimta? Mun yi magana da waɗansu 'yan gwagwarmaya, nake ce musu ba fa ka sa kyamara a falon ka kai ta zagin mutane shine gwagwarmaya ba. Wannan sunan shi ta da kura. Gwagwarmaya shine ka motsa inda za a saurare ka, a ji kokenka, kuma a biya maka buƙata. Wannan shine gwagwarmaya. Amma don ka zagi wancan, ka zagi wancan, ka zagi wancan, ta tafi a banza, ai kaga ai baka yi abin da ya kamata ba. To ba zai yiwu kuma haka ya yiwu ba sai kuna da capacity da dole za a saurare ku. Jama'a, mun fahimta? Idan dai al'ummar mu ta ɗauka sai PDP ko APC ko waɗannan manyan jam'iyyu sun rereye wane ne ɗan takarar sanata ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna ko ɗan majalisar jiha kafin a jefo shi gari ku zaɓa, har abada za ku yi ta zaɓa musu wadda suke so ne, ba wadda kuke so. In dai sai sun cire shi daga gida tukunna su sako muku shi, ku kuma ku je ku kaɗa kuri'a, to za ku zaɓi wadda suke so ne, ba za ku zaɓi wadda kuke so ba. Sai dai kawai in kun yi dace wadda kuma aka zaɓen mutumin kirki ne, yana da tausayin ku, ya muku abin da ya sawwaka, amma dai maslahar iyayen gidansa tana gaba da naku. Jama'a, mun fahimta? So ashe 'yan gwagwarmaya tashi suke a yi move, a samar da cibiyoyi, ana nazari. Yanzu a ce saura shekara 3 a yi zaɓe, to suna tunani suwa ya kamata su wakilci al'ummarsu. Ana duba wurare cikin al'umma waɗanda suka dace, ana ƙoƙarin tunanin yaya za a samar da nagartattu. Waɗannan nagartattu idan an same su, in ku za ku iya ɗaukan ɗawainiyansu ku ɗauka, in ma al'umma ne ku tallata su ma al'umma, a nemi kowace jam'iyya ce su tsaya. Amma in kuna jiran sai manyan nan sun tantance muku ne, a to kawai kuna ɓata lokacin. Saboda haka idan kun fitar da naku, duk lalacewar jam'iyya ku je ku tallata shi a jam'iyyar. In Allah ya sa aka dace, mutane suka samu wayewa, sai kaga an yi nasara. Waɗanda ake ba su sabulu da omo da taliya, su kuma sai ana musu workshop kafin zaɓe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. A hakan fa kar ka ɗauka wai demokradiyyar mafita ce ma al'umma, a'a, sai dai kawai a samu abin da ya sawwaka. Amma tsari ne da dama aka tsara ba tare da an lura da tunaninmu ba.
Tsayuwar da cibiyar Al'ansar ta yi da ƙafafuwanta wajen bincike akan magungunan da za ta ba wa marasa lafiya.
Duka a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka, mun shirya tsab da magungunanmu masu kawar da sihiri ko samu, lalacewar aure da kuma mata masu fama da namijin dare.
Musamman ɓangaren HIV da istimina'i.
Matsalar aljanu da kuma rikicewar kasuwanci, ma'ana kana yin kasuwanci amma kuma kasuwancin naka yana taɓarɓarewa, baka ganin ci gaba, to akwai maganin da za mu bayar a samu nasara da izinin Allah. Duka a ƙarƙashin wannan cibiya ta mai albarka.
Domin samun ingantattun magungunanmu akan kowace cuta, za ku same mu a garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man Ɗan Marna. A garin Gombe za ku same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. Sannan a Abuja za ku same mu a Mararraban Nyanya, Orange Market. Mutanen da ke ƙasar Nijar za ku same mu a garin Maradi, daura da masallacin Jingili, saman Bene. A Libya za ku same mu a Tripoli, sannan muna nan a Sabaha. Duk za ku samu magungunan mu ingantattu da izinin Allah. Sannan muna iya aika saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah.
Ba.
Ba tare da an lura da zamantakewanmu ba, ba tare da an lura da addininmu ba, ba tare da an lura da al'adarmu ba, ba tare da an lura da mu yaya muke ba. Su da suka tsara don kansu, sai aka lazimta mana ita a cikinmu. Jama'a, mun fahimta? To amma tun da an kakaba ta kuma, ai ba za mu naɗe hannunmu mu ce a yi ta yi, ba za mu ce wani abu a kai ba. So abin da ya samu sai a yi amfani da shi, amma dai dole sai an samu jarumai, sai an samu mazaje masu kishi, masu sadaukarwa, kafin arewan da ake ta maganan arewa ko ƙasar tukunna ta samu cikakken 'yanci. Jama'a, mun fahimta? To a ce mana kar mu sa baki? Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha, suna kururuwa a cikin wuta. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, akrijna na'mal salihan, Allah ka fidda mu daga cikin wuta, za mu aikata aiki mai kyau, gairar ladhi kunna na'mal, ba irin wadda muka aikata a baya ba. Allah sai ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Allah zai ce ban rayar da ku ba, ban ba ku shekaru ba, wadda mai tunani a cikin ku ya kamata a ce yayi tunani a cikin waɗannan shekaru. Wa ja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo muku, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce wa ja'akumun nazir, ga shahar furfura ta zo muku. Eh, wadda furfura ta zo mishi, ai ya kamata a ce yayi hankali. Eh, in ma bai yi ba zai yi. To Allah ya datar da mu. Fazuku, Allah ya ce zai ce musu ku ɗanɗana, ku ɗanɗani azabar wuta. Fama lizalimina min nasir. Allah ya ce azzalumai ba su da mataimaki. To sai Allah ya ce
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
To lokaci yayi jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ko wani sanata ma zai sauka.
Allah ya saka. Amin amin.